رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الحادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin yardan Allah madaukakin sarki, yau muna bi ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. Wannan fanka a kashe shi mana. 1445, kuma wanda ya daidai da shekaran wato muna March 2 ga watan March 2025. Za mu tashi a yadda muka kwan jiya cikin bayanin tafsirin Alkur'ani mai girma, yadda Ubangiji madaukakin sarki yake yin mana magana game da yin koyi da biyayya ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Muna cikin bayanin yadda Allah yake gaya mana kul in kuntum tuhibbuna Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya yi mana bayani wanda ya zamto kamar raddi ne ga wanda suke ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman Yahudawa da mutanensu da Nasara da mutanensu akan taurin kai da girman kai da suka yi na ƙin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ma suka nuna cewa su ne masoya Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, su ne masoya Allah, su ne kuma ‘ya'yan Allah. A'udhu billahi. Wannan ƙarya ne. Allah ya ce bal antum basharun mimma khalaq, kuma kuna daga cikin wato mutane ne kawai da Allah ya halitta, ku ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Allah subhanahu wata'ala shine majibinci mahaliccin sammai da ƙasai. Amma da'awar soyayyar Allah wannan wani abu ne wanda yake na gaibu. Abin da ke gaskata kana son Allah shine son Annabi Muhammadu da yin koyi da Annabi Muhammadu, zahirinka da baɗininka, ina ka fito mai Annabi ya ce, ina za ka mai Annabi ya ce. Wannan shine hakikanin abin da ake nema ga dukkanin musulmi da dukkanin mumini, kawai ya gaskata maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa Allah ya kore duk wanda ya ce zai tsallako ya zo wajen Allah kai tsaye, Allah baya san shi. Fa anta babullahi ayyum ri'in wa fahu min ghayrika la yadkhulu.
Manzon Allah kai kadai ne kofan Allah. Duk mutumin da ya tsallako annabi ya zo wajen Allah, Allah zai dakatar da shi, domin za a ɗauke shi a ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla. To wannan mutum yayi girman kai, yayi taurin kai idan ya ce shi kai tsaye zai tafi wa Allah ba tare da Annabi Muhammadu ba. Akwai magana shahararriya na Maulan Shehu Ibrahim game da kamun kafa da Annabi Muhammadu, wanda kullum mun sani daga cikin maganar sannan da yake faɗin cewa idza sara khairun nasi shirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yace idan manzon Allah ya taka kafa to za mu bi bayan manzon Allah, amma idan annabi ya tsaya a wajen ko da na yini ɗaya ne to mu kuma tafiyan ya mana nisa. To wannan sai ke cewa idan kana so ka roƙi Allah kuma roƙon nan ya zamto ismullahi al'azam ne, roƙon da in kai ba za a maido da shi ba, ka ba da saƙon ma wanda Allah ya aiko, shi ya san yanda Allah yake da ya karɓo saƙo zai mayar masa da wannan saƙon. Shi yasa ke ce khairu rasulin ila Allah rasulullah, mafificin wato email da zaka sendin saƙo wa Allah ya karɓa, wannan saƙon ya isa zuwa ga Allah, shine wanda Allah ya turo maka. Idan ya shaida akan ka, wannan shaida ta tabbata. Allah ya fi mu kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya fi mu kusa da kanmu, Allah ya fi mu kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mun san sirrin da yasa Allah ya zaɓi Annabi ya turo mana, bai zo shi da kansa ya ce mana ku yi imani ba, sai dai ya ce qul huwallahu ahadu, qul a'udhu birabbin nasi, qul duka zaka ji na turo manzon Allah ne ya faɗa mana, ba dai shi ya gaya mana kai tsaye ba. Wannan wani sirri ne wanda shi Allah ya bar kansa sani, shine sirrin tsani. Dole ne kai riko da na gaba da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa idan mutum yayi addu'a, to daga cikin abin da ke sa addu'a ta zamto karɓaɓɓiya, sirri ne wanda in ka jarraba wallahi sai ka ga biyan buƙata. Idan kana so ka ga addu'anka kana yi take yanke a karɓa wannan addu'an. Kuma wani abun tsoron, ko addu'an sharri ne, idan har kai wannan sai Allah ya karɓa, sai dai inda gaba ka zo kai regretting. Idan kai alwala kai nafila raka'a biyu, to kafin ka roki Allah abin da zaka fara yi, kai wa Annabi Muhammadu salati. Idan kai wa Annabi salati kawai ka ce ya Ubangiji buƙata ta kaza ne, Allah ka biya mini, sai ka ƙara yi wa Annabi salati. Manzo Allah ya ce ba yanda za a yi Allah yana kunyin ya karɓa salatin farko da na ƙarshe bai duba addu'an ka ya amsa ba. Shi yasa wanda suka san manzo Allah suna yi take yanke kawai kaga yanzu abu ya yiwu, abin da ana ganin ba zai yi ba sai kaga ya yiwu, saboda sun bi tsani na Allah shine Annabi Muhammadu. Shi yasa zamu je yana cewa ala ya rasulullahi warfa shikayati ilaika wa hali ma tara al-abda sawwida. Ya rasulullahi ga sako na kawo, amma ka ɗauka karan zuwa gare ka. Domin shi annabi shine wanda idan ya ji saƙon Allah subhanahu wataala ya ji, idan ya yarda Allah ya yarda, idan ya amince Allah ya amince, in kuma yaki wannan abun har a wajen Allah ta ki. To shi yasa lallai mu riko da Annabi Muhammadu, mu yi kamun kafa da Annabi, wannan shine addinin musulunci. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa kul in kuntum, ka gaya musu in da gaske kuna san Allah, fattabi'uni, ku bi manzan Allah. Wannan muka faɗa cewa mu'akasa ce mafi ƙarfi, yafi Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fa ahibbuni, in kuna san Allah ku so ne, sai Allah ya ce fattabi'uni, in dai san Allah kuke ba ma so na kawai za ku yi, bayan kun so ni sai kun bi ni kun yadda da ni. Shi yasa ya zamto bin manzon Allah wajibi ne fiye da dukkanin komai. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da ake cirewa a cikin bin manzon Allah, komai na Annabi abin bi ne. Sai dai a fifikon da Allah subhanahu wataala ya wa manzon Allah, akwai abubuwan da ba komi ba ne zaka ce zaka bi Annabi saboda ba ɗaya kuke da shi ba. Manzon Allah ya bambanta da mu. Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzo Allah mutum ne ba kamar mutane ba, kamar dutse ne aka tara su sai aka samu gwal lu'lu'i diamond. To kaga wannan duwatsun za a yi tafaffasa su su rasa me dalili, sai an zo kan diamond a ce ga dalilin. To manzon Allah shine abun nema a cikin gabaki da halittar Allah. Shi yasa Allah sai ya bambanta shi daga mutane. Mutum ne amma ba kaman ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata tara.
A cikin mako wanda yake da mata tara kuma a kalle shi mutumin kirki? Me yasa? Wancan kususiya ce ta Annabi Muhammadu. Manzon Allah sallallahu alaihi zai iya daura aure ba sadaki ba shaidu, shi kawai zai ce ya daura kuma ta ɗauru. Wannan haka Allah ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ɗauke maka haƙƙin Allah, domin an samu wani sahabi ne zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ranar Ramadana. Sahabin ne zo wajen annabi na, ya Rasulullahi, na halaka, na halaka, na halaka. Annabi ya ce me ka aikata? Ya ce ya Rasulullahi, da ranar Ramadana gashi har a ranar na je na sadu da iyalina. Kun san cewa saduwa da iyali a watan Ramadana laifi ne, kuma yana karya azumi. To kuma ya zamto a ranar Ramadana lokacin da sahabbai suna ma tambaya shin ya halatta ma da daddare a kusanci iyali, shi gashi da rana ne ma amma yana kusantar iyalinsa. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa halal ne. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Duka wa'innan matan ku ne da daddare Allah ya halatta muku, kamar yadda mun karanta a cikin suratul Baqara. Allah ya mana bayanin yadda za a yi mu'amala da daddare tsakanin iyalin mace da namiji, amma banda da rana a watan Ramadana. Domin malamai sun kaurara azumi 60 ga mutumin da ya kusanci iyalinsa a watan Ramadana. Malaman mu na mazhaban Malikiya suna ganin kar a ce ya ciyar, bayan ya biya azumi 60 ɗin nan, domin ya zamto mafi tsananin kafara a gare shi dan gaba ya kiyaye. Amma sai ga shi ya zo gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce masa ka dakata. Annabi ya ce masa lallai kai babban laifi, amma yanzu abin da yake kanka shine kafara. Yayi shiru yana sauraron annabi ya kafara. Kafaran nan shine azumin ka ya karye, ya lalace, kuma ana bin ka laifi da kai ana jiran ka tuba, dole sai ka yi kafara. Shi kuma kafaran nan abu uku ne. Abu na farko, manzo Allah ya ce masa za ka yi azumi 60. Ya ce ya Rasulullah, azumi 60 a jere a matsayin kafara? Ya ce ya Rasulullah, ɗayan ma gashi na samu matsala a ciki, a 60 kuma ai ban san ya zan yi a 60 ba, kuma ba zan iya yin azumi 60 ba. Manzo Allah ya ce to in ba za ka azumi 60 ba, to za ka ciyar da miskinai. Ya ce ya Rasulullah, ba zan iya ba. Ya ce idan ba za ka iya ciyar da miskinai ba, za ka yanta baiwa. Ya ce annabi, to ai babu wata baiwa a yanzu da nake ganin ina da darajar dukiyar da zan iya ɗauka na bata. Annabi ce to ka ciyar da abinci wa miskinai 60. Ya ce ya Rasulullahi, ai ban da abin da zan ciyar ba, duk garin Madina ba gidan da suke bukatan abinci kamar ni. Manzo Allah sai ya shiru. Annabi ya ce to ka jira. Sahabin ya zauna a gaban Annabi Muhammad yana jiran hukunci. Ana zaune kawai sai gashi an kawo manzon Allah dibino, kuma adadin wanda wannan sahabin yake buƙata ne ya je ya kafara. Manzo Allah ya ce ina wannan wanda ya aikata zunubi kaza? Aka ce gashi nan. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni ne. Ya ce to gashi Allah ya fanshe ka, an samu wannan wato dibino da za a je a biya wannan kafaran, ka ɗauka ka je ka biya, ka ba wa mutum 60 a matsayin wato mudu 60 ka bayar a matsayin kayi kafara. Ya ce ya Rasulullahi, yanzu har akwai wani wanda ya cancanta ya ci wannan bandani? Gidana yunwa ake yi, sai in je in ɗauka ita ba wa mutane. Manzo Allah ya ce ka je ka ɗauka ka ci kai da iyalanka, an yafe maka. Kuma ba wanda ya isa ya maka wannan sai Annabi Muhammad, domin shi ne wanda Allah ya ce litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Ra'ayinsa addini ne, amma dukkaninmu wani ra'ayinka na banza ne. Ka ce wani ba zai shiga aljanna ba, wannan kai ta shafa. In kana da aljannan je ka tsaya bakin ƙofa, ranan da ya zo shiga sai ka tare shi. Wani sai ya shiga wuta, Allah zai ce a wani mai girman kai ne yake mun iya yi yana cewa wani sai ya shiga wuta, na yafe masa duk zunubin sa, kai kuma ka shiga wutan jahannama. Hadisin Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce idan bawa yayi zunubi yayi laifi, sai wani bawan ko yana ganin shi malami ne ko shi dan iya yi ne, ce wallahi wani Allah ba zai yafe masa ba. Manzo Allah ya ce Allah zai ce man zallazi ya ta'alla ala Allah ala Allah ya gafira li fulani. Waye yake mun kasaita yake nuna cewa ya isa har yana ce ba zan yafe ma wani ba? Manzo Allah ya ce sai Allah ya ce to shikenan, shi wanda kake cewa ba zan yafe masa ba na gafarta masa, kai kuma na shigar da kai wuta, na tsine maka, na shigar da kai cikin azaban Allah. Amma wani ya zo gaban manzon Allah, shi kuma ya sha ruwa a Ramadana, Ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ana binka azumi. Ya je kafara azumi 60, ya je 60 a jere dawo. Manzo Allah ya ce har yanzu ba a yafe maka ba, wannan ɗayan ana binka. Kuma ya sake kuma yayi 60, ya dawo gaban manzo Allah, annabi ya ce har yanzu ana binka 60, wannan ɗayan fa ba a yafe maka ba. Ya koma yana yin wannan 60 ɗin ya rasu, annabi ya ce ya rasu ana bin shi azumi. Waye isan banda annabi Muhammadu? Shi yasa addini na manzon Allah ne, addinin na Allah ne. Shi yasa Allah ya bashi dama kwata-kwata. Shi yasa makiyin annabi kullun cikin damuwa yake. Za a zo masallaci kaji an ce Allah kuma a ce annabi Muhammadu. Za a zo karanta Qur'ani a ce Allah a ce annabi Muhammadu. Da a zo aikin haji a ce Allah a ce annabi Muhammadu. In har ma aljannan ka je Allah za a ce annabi Muhammadu za a ce. Shi yasa duk wanda yake neman ya raba tsakanin Allah da annabi ya cuci kansa, ba yanda za a yi. Domin abin ya fi ƙarfin a ce hanta da jini, fa kana qaba qausaini aw adnani. Kusancin ya wuce yanda duk dan adam zai kwatanta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa a nan wannan mutaba'a bi din bi ne mutlaki akan annabi Muhammadu. Ko me annabi yayi bin sa za a yi. Shi yasa ranar da ake aikin hajji, wata sahabiya ta zo gaban manzo Allah, ta daga yaro ta ce ya Rasulullahi, wannan yaron yana da aikin hajji? Annabi ya ce yana da shi. Manzo Allah ya yi musu khutba akan aikin hajji, ya faɗi falalansa da alkhairinsa. Sai kawai sai wani ya ce ya Rasulullahi, to aikin hajjin nan da kake ta gaya mana, a fi kulli amin hajjun ya Rasulullah? Shin kowane shekara ne za mu yi aikin hajji ko kuma iya kawai shekara ɗaya ne idan mutum ya yi wajibin ya hau kansa ya sauka? Manzo Allah ya kawai da kai. Ya sake dawowa, a fi kulli amin hajjun ya Rasulallah, shin kowane shekara ne dole mu yi aikin hajji? Manzo Allah ya shiru. Da ya tambaya na uku, manzo Allah ya juyo ya ce lau qultu na'am la wajabat. Ya ce ka takura, da na ce eh, da duk mai kuɗi a shekaran da bai je aikin hajji ba in ya mutu ya mutu fasiki. Amma da annabi sallallahu alaihi wasallam bai amince ba, Allah ya yarda a haka din domin litahkuma bainan nasi bima arakallah. Shine kadai fahimtar sa Qur'ani ya zamto haka Allah yake nufi. Amma in da ka ce malam wani ya ce, malam wani ya ce, shi yasa da mu jera ma malam wani ya ce, malam wani ya ce, in ka kawo malamin ka na kawo malami na. Amma in ka annabi Muhammadu ba zan kawo? Babu. Allah ya kara annabi wasila, ya kara wa annabi fadila. To Allah yake cewa fattabi'uni bikum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Idan kun bi annabi sakayyan shine Allah sai ya so ku, shi kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa ya Rasulullahi ka gaya ma wa'innan sahabbai da al'umman duniya, adi'ullaha, abin ɗaya ne kawai, ku bi Allah, war rasul, ku bi babban manzo shine annabi Muhammadu. Wannan kalma suna daga cikin kalmomi da Allah yake girmama annabi Muhammadu. Daga cikin salon da Allah yake magana da annabi shine yakan sa wawul ataf tsakanin annabi, alladhi yufidu mujarradul jam'i bainal ma'tufi wal ma'tufi ilayhi. Wato idan Allah ya kawo qul atiullaha war rasula, ku bi Allah biyayyan da za ku masa, ku yi biyayyan wa annabi Muhammadu. Shi sa da aka ga wani wajen da Allah yake cewa atiullaha, da Allah ya ce war rasula, sai Allah ya ce, da Allah ya ce wa atiullaha wa rasulahu, sai ya ce wa ulul amri minkum. Idan kuka bi Allah kuka bi manzansa, sannan ku bi ulul amri, shi kuma sai bai Allah bai ce wa ati'u ba, a nan sai ya zame su, shi kuma Allah ya ce ati'ullah, ku bi Allah. Amma in annabi ne, ku bi Allah, ku bi annabi Muhammadu. To a nan da Allah ya ce kul, ka gaya musu ati'ullah, ku bi Allah, war rasul, da babban manzo, sai Allah kai kawo shi a matsayin kawai ma'arifa, ma'ana la yu'arrafu saniyan, sananne ne, baka bukatan wani annabi ne. Anan wani sai ya ce to shikenan an ce ar-rasul, wa ake nufi ar-rasul? Wannan manzon, saboda girman sa kenan. Kul ati'ullah, ka gaya musu ku bi Allah, war rasul, ku bi wannan babban manzon shine annabi Muhammadu. Fa in tawallau, amma idan kuka juya baya, Ba ku yi biyayya wa manzon Allah ba, kuka saba wa bin annabi Muhammadu, to wallahi fa inna Allah, lalle Allah la yuhibbul kafirina, baya son kafirai. Wannan aya tana ce da za ka ga waliyi a sama yana tashi yadda ka san tsuntsu ba fuka-fiki, to wannan kar ya yaudare ka, sa mai ido ka ga ya yake bin annabi Muhammadu. Idan ka ga bai biyayya wa manzon Allah, to kawai sa mai ido, wannan kawai wani abu ne yake yi wanda in ya gama yi zai daina, ba za ta amfane shi ba, za ta kai shi ko ina ba. Shi yasa mafi girman karaman mu takawa, tsoron Allah. Karamatu na takawa, mafi girman karaman mu shine tsoron Allah. Duk wani karama da ka gani tana faruwa, to tana zuwa ne a wani abu daban, amma hakikanin abin da ake buƙata shine bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake tambaya duk wani irin abin da mutum zai yi, menene tsoron Allah, menene tsoron Allah? Maulan Shehu Tijjani ya ce idan ana magana akai abu ɗaya ne ake nufi, shine wato ittiqa, mutum ya kiyaye duk abin da Allah ya ce bai so ka kiyaye, duk abin da yake so ka yi. Attaqwa ittiqa. Sannan kuma imtisalul awamiri wajtinabun nawahi fi dhahiri wal batini min haisu yarda Allah la min haisu tarda anta. Ka zamto kana bin yanda Allah ya ce ayi ba yanda kai ne kake so ayi ba. Yanda Allah ya ce ayi nan ne haka zaka yi, ba yanda kai kake so zaka kaga ka ce kai ga yanda kake so, a yanda Allah yake so ayi shi zaka yi, shine alamun tsoron Allah. To a wannan wajen da Allah yake cewa nan ya ce idan kun bi manzon Allah zan so ku. Wani sai zaci wannan ƙaramin abu ne. Duk abin da Allah zai maka babu kaman ya soka. Idan Allah ya soka ka tsallake, wanda yake tare da kai ma ya tsallake. Dama hadisi ne mun sani sahihi, hadisul qudsi, wanda an rawaita daga sayyidina Abu Huraira daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yayi gaba da waliyina, ya cutar da waliyina, to ina sanar da shi zan yake shi dan ya taɓa masoyina. Wannan soyayyar ita ne za ta baka wannan abin. To ya ake a zama masoyin Allah din? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta na da wani aikin da na fi so ba fiye da in ga yana yin abin da shi na wajabta masa. Sallah biyar, azumi kwana 30, zakka so ɗaya shekara, aikin hajji so ɗaya, sai kalmar shahada. Idan mutum ya riƙe wannan ya ishe shi ya je lahira lafiya kalau. Shi yasa duk wanda zai ce maka in baka kungiyansa kai dan wuta ne, to ka shi kawai ka mai dariya, ya zo da sabon addini. Domin wani sahabi ya zo gaban manzon Allah, ya tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ni na zo ne gaban musulunci. Manzon Allah ya bashi kalmar shahada. Bayan ya amsa kalmar shahada, ya ce bayan wannan babu wani abu. Annabi ya ce masa sai salloli guda biyar. Shine wannan azahar, la'asar, magriba, isha'i, asbahi. Da ya gaya masa sai ke cewa to bayan wannan babu wani. Annabi ya ce sai nafila. Ya ce ni ba zan yi nafila ba. Ka ji sahabi mai gaskiya. Ni in na yi biyar ɗin nan ya mun. Sai ce to ya Rasulullahi, bayan sallah akwai wani abu wajibi? Annabi ya ce masa akwai azumi. Ya ce ya azumi yake? Ya ce a watan Ramadan ne za a yi ƙwaya 30. Ya ce annabi bayan 30 ɗin nan babu wani. Manzo Allah ya ce masa bayan 30 ɗin nan sai dai kuma azumin nafila kamar irin Litinin da Alhamis, kamar azumin kwana uku a dukkan